Ta yi mafarki a maciji yana binta, sai ta yi ƙoƙari ta datse wa macijin kai. Idan kai mafarkin maciji ka kashe shi, to kai nasara ce a rayuwarka da ci gaba. Idan kana addu'a ne akan wasu maƙiya da suka takura ma, ana nuna maka kayi nasara, ka fi ƙarfinsu. Mun fahimta? In kuma ya zama misali a wasu mutane ne ko wasu iskokai da suke damun ka, in kayi mafarkin ka kashe maciji, to insha Allah ka gama da matsalar su. Wannan shi ne. Sannan ta ce sai ta yi mafarki ta shiga gidan yayarta, a ɗakin yayarta ta ga maciji a kan gado. A maciji a kan gado, gaskiyan magana wani mutum ne daga cikin mutanen wannan gidan yake da ɗan mummunar manufa a tare da ita. Sai ta bi a hankali ta wannan, ta ce ta ga wani mutum a kwance haka.
Mace ce a kwance a kan gadon, namijin shi yana tsaye a baya.
To mace ce a kwance a kan gadon ku, to dai ta taka da mutanen da su take alaƙa da su a wannan gidan a hankali. Idan ka ga mutum a kwance, maciji a kwance a kan gado, to yana nuna wani mutum ne daga wanda suke da ɗan matsayi ko ɗan gidan ko wani abu yake da matsala da kai ya ɓoye baka sani ba, baya son ka ne. Mun fahimta? Amma ba yayar taka ba ne, tunda ai ta ga yayar tata ta zo daga baya, sai take cewa kuma yayar tata ta bata wani abu da ta ɓuya wa maciji, ta ce ta ga maciji a tsakiyar ɗakin. Kun ga ai duk mutane ne da suke da alaƙa da wannan wurin. Ko gurin akwai iskokai, ko kuma dai gurin akwai wasu mutane da ba sa son ta. Ɗayan biyu ne. Lalle sai ta zama ta iya bakin ƙoƙari wajen kulawa da yanayin yawan alaƙarta da gurin da kuma shigarta. Saboda ta ce ta ga macijin ya faɗo, sai yayar tata ta bata wani magani ta ce ta riƙe, ba zai cutar da ita ba. To lalle zai zama a mutane ne wanda suke alaƙa da wannan gidan, ba mutane ne akwai wanda suna da ɗan matsala da ita ko ba sa son ta ko suna munafurtar ta ita yarinyar da take zuwa. To sai dai ta zama tana ankare da inda take zuwa da yanayin yadda take shiga cikin nasu insha Allah. Shi mafarkin maciji in an yi shi maƙiyi ne cikakke, musamman ta ce ta gan shi da baƙi da ja. Maƙiyi ne wanda baya da daɗi gaskiyar magana. Sai a yi ƙoƙari a fita daga sha'aninsa ko kuma a dinga yin addu'o'i na kariya, Allah zai kiyaye insha Allah.